بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya masu kallonmu da sauraronmu, na yi mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta cikin wannan shiri namu na Hasken Alƙur'ani, inda a yau da yadda Allah Ta'ala za mu tattauna kan wani abu daga cikin abubuwan da Alƙur'ani ya karantar da mu. Alƙur'ani ya karantar da mu yin yabo da kuma godiya ga Allah. Allah Ta'ala ya buɗe Alƙur'ani cikin Suratul Fatiha a ayata ta farko da ambaton godiya kuma da yabo ga Allah. Allah Ta'ala ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan sura ta Fatiha ita ce ɗaya daga cikin surori guda biyar da Allah Ta'ala ya buɗe su da wannan lafazi na alhamdulillahi, wanda yake nufin godiya da kuma yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Baya ga ita, Allah Ta'ala ya buɗe Suratul An'am ita ma da irin wannan lafazin, faɗin Allah Ta'ala: Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Faɗin Allah Ta'ala alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard, wannan shine farkon Suratul An'am. Allah yake cewa godiya ko kuma dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa kuma ya sanya duffai da haske. Sannan Allah Ta'ala ya buɗe Suratul Kahf ita ma da irin wannan lafazi: alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah Ta'ala ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafi akan bawansa, yana nufin littafin Alƙur'ani, kuma bai sanya karkata gare shi ba. Haka Allah Ta'ala ya buɗe Suratu Fatir da wannan lafazi na alhamdulillah, inda ya ce: alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah Ta'ala ya ce godiya ta tabbata ga Allah maƙagin halittar sammai da ƙasa, wanda ya sanya mala'iku suka zamo manzanni, ma'ana tsakaninsa da kuma annabawansa, wanda suke masu fuka-fukai, wasu suna da biyu biyu, wasu suna da uku uku, wasu suna da huɗu huɗu. Allah Ta'ala ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, Allah yana ƙara abin da ya ga dama cikin halittarsa, kuma lalle Allah Ta'ala mai iko ne akan komai, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. To sai sura ta ƙarshe ta biyar, ita ce Suratu Saba. Allah Ta'ala ya buɗe ta da faɗinsa: Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah. Allah Ta'ala yake cewa dukkan yabo da kuma godiya sun tabbata ga Allah wanda yake da dukkan abubuwan da suke na wato cikin sararin samaniya da kuma waɗanda suke na ƙasa, kuma haƙiƙanin godiya da yabo za su tabbata gare shi a lahira. To wannan yana daga cikin abubuwan da Alƙur'ani ya zo mana ya koyar da mu. Alƙur'ani ya koyar da mu godiya ga Allah da kuma yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan an ce alhamdu, abin da yake nufi yana nufin zikiru mahasinil Mahmud ma'al mahabbati laha, wato ambatan kyawawan siffofi na wanda ake yabo haɗe da ƙaunar shi wanda ake faɗa siffofin nasa. Inda wani zai zo ya lissafa wasu daga cikin siffofin wani, ya kawo wannan siffa da waccan siffa, duka siffofi ne na yabo, amma ya kawo ne don hassada ko don kushe, to wannan ba za a ce ya yi alhamdu ko ya yi yabo ko ya gode masa a kai ba. Hakanan kuma inda a ce mutum zai zama yana son wani, yana da siffofi, amma bai furta da baki ya ambaci wannan ba, ba za a ce ya yabe shi a kai ba.
Idan an ce alhamdu, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, Allah ji kansa da rahama, ya ce yana da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko shine hamdulillahi ala ihsanihi ila khalqihi, wato gode wa Allah da ake yi saboda kyautayi da yawa halittarsa, wanda ya ce wa huwa mina shukur, wannan yana daga cikin gode wa Allah. To sannan kuma akwai wato hamdu na biyu shine hamdun lillahi lima yastahiquhu min nu'uti kamalihi, wato yaban Allah kenan saboda abin da ya cancanta na daga irin siffofi da yake da su na cika da ɗaukaka, siffofi waɗanda suke na buwaya da bunƙasa. Saboda haka Alƙur'ani ya zo mana da kalma ta alhamdu wadda abin da take nufi ɗayan abubuwa guda biyu, ko dai wani lokacin ta nufi gode wa Allah ta'ala kan abubuwan da ya mana na ni'imomi, ni'imomin Allah kuma ba za mu iya ƙididdige su ba, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ko kuma wani lokacin ya zamo abin da ake nufi da shi yaban Allah da yin kirari ga Allah da ambatan kalmomi waɗanda suke nuna girman Allah ta'ala da ikonsa da buwayarsa da ɗaukakarsa. Saboda haka wannan kalma ta alhamdu tana da matuƙar muhimmanci, kuma Alƙur'ani ya zo mana ita cikin abubuwa daban-daban, ya karantar da mu ita cikin munasaba wadda take daban-daban. Ita kalmar alhamdu akwai wasu kalmomi guda biyu waɗanda suke kusa da ita ta fuskar ma'ana. Akwai kalmar ashukuru, sannan akwai almadhu. In an ce ashukur shine godiya, almadhu shine yabo. To amma waɗannan ɗin suna shiga juna ta fuskan ma'ana, waɗannan kalmomi guda uku, duk da kowace tana da kuma abin da take keɓanta da shi ta fuskan ma'ana. Idan an ce alhamdu, abin da yake nufi ko dai ya zama athana, wato yabo kenan, ta hanyar ambatan siffofi na wato wanda ake yabo ɗin, kuma siffofin nan za su iya zamowa iyakan wanda ake yaban suka tsaya, kuma za su iya zamowa a'a sukan ƙetare ma zuwa ga wani, domin za ka iya cewa hamidtuhu likaramihi, na gode masa saboda kyauta da yake yi, kuma za ka iya cewa hamidtuhu li shaja'atihi, na wato yabe shi saboda wato jarumta da yake da ita. To kaga a nan zai iya ɗaukar waɗannan. Saboda haka in an ce alhamdu yana da faɗin ma'ana ta yadda zai iya ƙunsar abubuwan da suke na siffofi da suke tsayawa a kan mutum, da kuma abubuwan ma da za su iya ƙetarewa zuwa ga waninsa, duk yana shiga ƙarƙashin alhamdu. Amma wajen faɗa kuma da baki kawai ake yi, ba a yi da wani abu sai da baki. Wa qalu alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan, sai da baki ake yi. Shi ku ashukur wato yana da faɗin ma'ana duba da abubuwan da ake yinsa da shi, amma kuma yana taƙaita ne a wajen abin da yake na godiya kawai. Kana cewa shakartuhu li karamihi, wato na gode masa saboda karamcinsa, amma ba za ka ce shakartuhu li shaja'atihi ba, wato na gode masa saboda jarumtarsa. A'a, sai dai ka ce shakartuhu li karamihi, wato na yabe shi saboda kyauta da yake da ita. To shi kuma a shukur ana yin sa da wato sassa guda uku: ana yin sa da baki, ana yin sa da zuciya, ana yin sa da kuma gaban jiki. Shi yasa wani daga cikin mawaƙa yake cewa ma kana shukri wafiyan bi nawalikum afadatkum an-na'ma'u minni thalathatan yadi wa lisani wa dhamira al-muhajjaba. Yake cewa abinda kuka yi min na karamci, to godiyar da na yi ta kasa kaiwa iya abin da aka yi min na girma da karamci ɗin. Sai ce wannan abu da aka yi min na ni'ima da bugun girma ya sa ma kun sibare abubuwa na guda uku gaba ɗaya, da wato hannuna da harshe na da kuma zuciyata. Ma'ana ya gode musu da kowane abu. Shi yasa shi a shukur ana yin sa da wato baki, ana yin sa da zuciya, sannan kuma ana yin sa da gangar jiki. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa i'malu ala Dawud da shukra. Kaga anan ya ambaci aiki ba da baki ba kenan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yake tsayuwa har kafafunsa su kumbura, Nana Aisha ta tambaye shi me yasa yake yin wannan bayan ba shi da wata matsala a wajen Allah. Sai ce afala akunu abdan shakura, yanzu ba zan zamo bawa mai godiya ga Allah ba, ma'ana godiya ta fuskar wato aiki kenan. Saboda haka shi kuma a shukur yana da wannan ma'anar. Almadhu kuma Ya fi duk waɗannan biyun faɗin ma'ana. In an ce almadhu, yana nufin wato yaban mutum, zai iya zamowa da wata sifa wadda ta tsaya iyakansa, ko sifar da take zuwa ga waninsa. Zai iya yiwa kuma da sifar da yana da iko a kanta, da sifar ma da ba shi da iko a kanta. Domin daga cikin abubuwan da suka shafi mutum akwai wanda kawai ganin su yake a tattare da shi, siffofi ne da suke na taskhiri, ba shi da zaɓi a kai, kamar kasancewar mutum dogo ko gajere ko baƙi ko fari. Waɗannan abubuwa ne wanda suke na halitta, to duk ana iya amfani da kalmar madhu a kansu. Da haka waɗannan kalmomin duk da suna da kusanci ta fuskan ma'ana, amma kowace kuma tana da irin ma'anarta, tana da irin abin da take ɓanta da shi. Wanda dai a ƙarshe abin da muke so mu kai zuwa gare shi, Alƙur'ani ya zo mana da ita kalma alhamdu, wanda kamar yadda muka ambata ɗayan abubuwa guda biyu take nufi. Ko dai ta zo da ma'anar yaban Allah ta'ala bisa abin da yake da shi na siffofi na girma da kamala, ko kuma ta zo da ma'anar godewa Allah ta'ala kan irin abubuwan da yi wa bayi na karamci da ni'ima, wanda kalma ce wadda take mai girma ƙwarai da gaske a cikin sikeli. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Abu Malik al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan. Wato yake cewa tsarki rabin imani ne, ita kuma alhamdulillahi tana cika mizani, ma'ana tana cika sikelin kyawawan ayyuka na mutum, tana cika sikelin da ake auna ayyuka saboda nauyinta a wajen Allah. Ya ce wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina samai wal ard. Da subhanallahi da alhamdulillahi kuma ko dai duk su biyun suna cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa, ko kuma ita subhanallahi tana cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa, wanda wannan yana nuna girman matsayinta. Shi yasa ya zo a cikin hadithin Anas dan Malik, Allah ya ji kansa da rahma, Allah ya yarda da shi. Anas dan Malik yake cewa wata rana an zo ana sallah, sai wani sahabi ya taho lokacin numfashinsa yana bugawa da ƙarfi, yana numfashi da ƙarfi, ya zo ya shiga cikin sallah, an ɗago daga ruku'u sai ya ce alhamdulillahi hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi. Ce godiya ta tabbata ga Allah, yabo ya tabbata ga Allah, yabo wanda yake mai yawa. Sai ya ce mai yawa wanda yake abin tsarkakewa da sa albarka a cikinsa. To lokacin da aka ƙare sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manil mutakallimu bil kalimat, ya ce waɗannan kalmomin da na ji ana cikin sallah wane ne ya faɗi waɗannan kalmomin? Anas ɗan Malik ya ce fa'arammal qaum, sai mutane suka ɗan yi shiru, kowa yana tsoron me za a faɗa. Sai wani daga cikin sahabban nan sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ni ne na faɗa. Ya ce na zo ne ga numfashi na yana buga da ƙarfi, amma dai ba wani abu nake nufi da faɗatta ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laqad ra'aytu 12 malakan yabtadirunaha ayyuhum yarfa'uha. Yace na ga mala'iku guda 12 suna rige-rige wane ne zai daga wannan aikin a kai shi zuwa ga matattar aikin wannan bawa a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka mu zamo godiya. Godiya ta kan zo galibi a ƙarshen abubuwa, kamar yadda bismillah ake buɗe abubuwa da ita. Shi yasa 'yan aljanna idan sun shiga aljanna za su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Hakanan daga cikin addu'o'insu wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullah.